Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da asubahi. Zan fara da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Abin da ya sa saboda zan yi jeje ne da ta'aziyya ga 'yan uwa waɗanda suke Maiduguri domin abin da ya faru na ambaliyar ruwa, wanda kuma wannan ambaliyar ruwa ta yi ɓanna da yawa, kuma mutane sun rasa dukiyoyi har ma da lafiya da yiwuwar rashin rai. A bisa wannan muke jajata wa mutane waɗanda suka samu damuwa akan wannan abu su gane cewa damuwarsu damuwar mu ce gaba ɗaya. Wannan abu ba mutanen Maiduguri kaɗai ya shafa ba, ya shafi dukkan mai kishin al'umma da ke Najeriya da duniya baki ɗaya. Muna jajata wa dukkan mutane kuma muna kira zuwa ga masu hannu da shuni a taimaka wa waɗannan mutane waɗanda suka rasa wuraren zamansu da waɗanda suka rasa dukiyoyinsu, musamman kuma a musu addu'a Allah ya mayar musu da abin da suka yi asara, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ƙarshen al'amarin kenan. Waɗanda abun bai faru gare su ba, Allah ya tsare ga damuna da ke gaba, Allah ya tsare al'umma, Allah ya kiyaye asara. Kana kuma muna kira ga hukumomi, mun ji irin alƙawura da gwamnatin tarayya ta yi ta bakin mataimakin shugaban ƙasa akan za a tallafa wa mutane. Muna fatan abin ya kai gare su, kada a yi sakaci ya zamana labarin ƙanzon kurege. Sannan muna kira ga shi gwamnan jihar Borno ya tabbatar da cewa irin yadda aka san shi a baya da cewa yana taimakawa 'yan gudun hijira da sauran mutane masu rauni, to muna fatan wannan karan ya yi abin da ya fi na baya. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka muku da alheri gaba ɗayanku, kuma da Allah kowa ya yi ƙoƙari ya sa muryar shi a cikin wannan al'amari na cewa a kawo tallafi ga mutanen Borno waɗanda wannan abu ya shafe su. Kana kuma a bisa daidai wannan lokaci ya kamata mu ƙara kira akan samar da tsaro da adalci a ƙasa domin ƙasa ta gyaru, kowa ya ji daɗi, kowa ya zauna lafiya. Muna muku fatan alheri, Allah ya saka muku da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.